أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، أبدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضية الجراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتهنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار من واله إلى الدين. أما بعد، فيا خمات الإسلام وحرات العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة المنزلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى المنان وحاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وبل التوفيق والإخلاص والسداد في القول والأمل، إنه قريب مجيب الدعوات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi mai kuma ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gabar tafsirin Qur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i, wanda yau za mu tashi kan aya ta 44. Duk da dai aran ma ya karanta su wancan sati, insha Allah a kansu za mu tashi. Wannan karatu kuma yana zuwa ne daga Masjid Ibn Taymiyyah da ke anguwar Herwa Gana, gabar da Mega Station a wannan gari mai albarka, garin Gombe, kuma a ƙasar Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana muwafaƙa, ya dacar da harasunmu inda muke gabatar da kuskure Allah ya fi mana. Yau kwanan wata Muharram nawa? 23. To 23 ga watan ɗaya, watan Musulunci, watan Muharram. Na'am? To, za mu tashi kan darasi na 185. Allah ya sa mu dace. Hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina shekara 1446, wanda ya daidai da yau a kalandar masu karɓan salari 20 da nawa? Oh, kai ma ba karɓan salari? Masu karɓan salari yau nawa ne? 29. 29 ga watan bakwai. Ko? Miladiyan aifuwar Annabi Isa ɗan Maryam in har ya tabbata a sunna shekara 2024. Kafin mu je ga ayan da za mu ɗaura, muna so aran ma ya maimaita mana ayoyin da muka karanta wancan sati. Alam tara ilal ladina utu nasiban min kitab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا. وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Na'am, kamar yadda muka sani, wani lokaci kafin mu fara karatu mukan gabatar da wasu jawabai. Yau dai jawabanmu addu'a ne ga wasu bayin Allah waɗanda suke kiranmu daga ƙasashen duniya daban-daban da kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da suke mana dangane da wannan tasiri da muke gabatarwa da kuma wasu addu'o'i da muke bayarwa da kuma wasu shawarwari da muke bayarwa akan cututtuka. Mukan samu kiraye-kiraye, ko in ce nakan samu kiraye-kiraye daga likitoci wanda suke ƙasashen waje da wanda suke cikin ƙasa Najeriya. Kama daga irin Lagos, Abuja, za ka samu wani zai kira ka ya ce maka shi a consultant ne under gynecology. Kaga wannan Allah ya masa ni'ima da yawa. Saboda damun duk duniya babu ilimin da ya kai ilimin Qur'ani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ilimi na biyu da yafi kowanne daraja shine ilimin tibbu, kuma a ce kai likita ne. To wayannan suna da kyakkyawan fahimta ga addini. Idan sun ji mun irin wannan bayanin, sukan kira mu su ce, to malam, kaga dai ga abin da ya karanta. To amma tun daga karatu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna buƙatar a ƙara mana bayani akan abin da annabi ya faɗa akan ciwo kaza. Kaga wannan wayan likita kenan. Akwai wanda kuma shi kullum yana nema ya ga aibunka ne don yayi magana. Babu wanda aka haife shi da iyawa. Kuma ƙaramin ilimi mai albarka ya fi ilimi mai yawan da bashi da albarka. Duk ilimin ka bara ka yi ilimin shaidan ba, amma da bashi da albarka kaga abin da ya zama. To muna godiya ga irin wannan likitoci da consultant. Ɗazun nan wani ma ya kira ne daga Bauchi akan maganan SS da AS genotypes kenan. Yana buƙatan shawarwari, na giya masa shawarwarin abin da ya kamata a yi, ana samun sauƙi. A ɗaya kuma ya kira daga Kaduna ne, duk ɗazu ne, akan wata mata shekara 7 bata taɓa yin jinin al'ada ba. Allah ya sa na ce turo min scanning ɗin, sai ya turo min scanning ɗin, sai na ga matsalar inda take. Ita gaskiya zai yi wahala ta yi jinin al'ada. To wannan duka ga ana shawarwari ne. Kaga wannan su ne wayoyin likitoci kenan. Amma ka zo ka yi bayani, ka jawa mutum hadisin annabi, amma tsabar gaba da baƙin ciki da hasada sai ya buɗi baki ya ce maka maƙaryaci ne kai. Bayan annabi ne ya ce babu ciwon da bashi da me, babu ciwon da bashi da me, annabi ne fa ya faɗa. Amma wani tsabar baƙar hasada, baƙar hasada take damun shi da yahudanci da ya addabi zuciyar shi, sai ya zo ya ce maka ƙarya kake yi, karatunka ma nawa kai, me ka karanta? Sai a ɗauko ni karatun da tun 19th century ka gama shi ba, wai sai a danganta ka da shi wai yanzu shine kwalinka. A yanda ake zamanin nan, yaushe zaka tsaya a ce wai karatun da ka gama ya sama da shekara 20 shine kwalinka? Ba zai yiwu ba. Ni da kai gana ina baka sani ba, yanzu haka ba zai wuce wata ɗaya da kaɗan ba zan karɓi masters na wani biyu. Ba haka kuma muke zanne ka ji ana a zo a sayi zaitun ma habbatu sai da kaza kaza ta a nan muka tsaya ba. A karatun zamanin ma ana yin shi. Don haka ina addu'a ga irin likitoci da suka fahimci addini suke kiran mu domin neman shawarwari. Waɗanda kuma suna nan suna cikin baƙin ciki, qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Za ku mutu ne da fishinku. Domin duk wanda Allah ya ce sai ya kai wani waje, kace ba zai kai ba, ka shirya faɗa da wa kenan? Da Allah ne. Mu mu ce mu yi karatun likitanci har yayi zurfi ba, amma addu'ar mu shine Allah ya sanya wa karatun albarka. Tunda kaga consultant akan abin da ya shafi wani fil nashi ne ya kira ka yana neman shawari akan addini, wanda suka kira ni suke neman maganin sikila, consultant, wallahi ban san adadin su ba a Najeriya. An gane? Wani kuma zaka je ya kira ka ya ce cikin patient ɗinsa ya samu mai case na HIV. Da Allah malam ya zai, saboda da HIV da hepatitis da suga da hawan jini, an gane ko, da kuma irin ciwon oda, duk ana kiransu irreversible condition ne a likitanci na zamani da yahudanci. Bi ma'ana wai su ba a warkewa. Ka yadda? Yanzu nake magana nan, wallahi yanzu nake magana nan, wani ya sani ko ba a wajen ba ya karɓi maganin HIV ya warke. Yanzu nake maganan nan, wani ya sani ya karɓi maganin hepatitis a wani waje ya warke. Rake wannan fa yana warkar da hepatitis. Rake In zaka riƙe shin rake, zaka warke da hepatitis. Wa fa kullu dhi ilmin alim, duk inda kai ga ilimi akwai na sama da kai. An gane? Kodan nan wani ya sani ko ba a wajen mu ya karɓi magani ba, wallahi ya warke. Amma ga mutum ya fito yana magana yana aibanta hadisin Annabi, wai mai dalili? Saboda maganan daga bakin Sadiq ta fito, daga bakina ta fito magana, bai san maganan na Annabi bane. An gane? Mu kiyaye, wallahi mu kiyaye. A garin zaka karyata wani malami sai ka je ka karyata waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu shine iya abin da muka sani. Kuma akwai yan uwa da suke screenshot na comment nawa, in nayi magana wani ka shiga ya shiga ya je ya ce min kaza, ya zage ni, ku daina turo min. An gane ko? Dan Allah ku daina turo mini, saboda wanda suka fi daraja a duniya an musu fiye da haka. Wannan sunna ne na annabawa. Annabin Allah wanda Allah ya fi kowa so duk duniya shine manzon Allah. An ce masa boka, ko ba faɗa masa ba? An ce masa matsafi, an ce masa mahaukaci. Wa qalu ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru
وقالوا يا أيها الذي نزل إليه الذكر إنك لمجنون.
Kaji ko? Sura ta 14 aya ta 9 cikin suratul Hijr. Wa qalu, suka ce, ya ayyuhal ladhina nuzila alaihi dhikru, ya ka wanda aka sauko Qur'anin nan, innaka lamajnun. Don haka malamai masu da'awa, mu ɗaliban ku ne, muna ƙara ba ku haƙuri ga duk wanda ya zage ku a comment ko ya faɗi magana, ku yi ta haƙuri. Kun fi mu shina sunna ce ta annabawa. An ce wa annabin Allah wawa, ya ce laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Annabi fa an ce masa wawa. Don haka ni comment baya damuna daga ganin nan, wallahi baya damuna. Shi yasa ni kuma in na samu lokaci, in naga mutum ya je ya ce min wawa, sai in shiga in masa addu'a, ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka gama da duniya lafiya. Bana duk wanda ya zage ni a comment, wallahi bana ramawa. In ma na maka addu'a, in ma na yi shiru. A haka ya faru da annabin Allah, ya faru da sahabin annabi, ko ba haka bane? An zagi sai na Umar, yayi wanda ya zage shi addu'a, sahabbai suka ce zagin kai fa, yace ai shi shar ne da shi, mu kuma alkhairi ne da mu. Kowa yana bada abin da yake da shi ne. Haka ne Malam Usman? Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa mu idan Allah. Kuma kowa ya shaida, duk wanda yake jin haushi na, na yafe masa. Eh, wallahi kana jin haushi na ba, na yafe maka. Eh, in kuma ka da cutar ma baka bacci a kaina, to Allah ya baka bacci. Eh, Allah ya baka bacci.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله.
Allahu akbar. Arama kaji ko Allah ya ce am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli, suna yau mutane ne hasada akan abun da Allah ya ba su na falala. Da Allah zan tambaye ku ne. Allah ya sa ƙasar mu Najeriya ta gyaru. Dan Allah, dan Allah, na taɓa yin Tinubu a Najeriya kaf? In kana neman wanda ya ce kar a zaɓi Tinubu, in ba sa ne a ban number 1 ba, za a sa ne number nawa? Number nawa? 2. Kaga wannan motar nawa? Akwai wanda na faka ta a cikin waɗannan 'yan social media namu, akwai wanda yana wajen ake magana. Ina fitowa ina sauka, ya je Abuja, Tinubu ya bashi mota. Uban waye? Ina na da Tinubu? Ba hali kai kasuwanci ka samu arziki, ka kai rufa kanka asiri, sai wani matsiyaci dan siyasa ne zai baka kuɗi. Ai na sha faɗa, da Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar, duk wani dan siyasa da ka sani a Najeriya, idan ka taɓa kawo wani transaction da ya bani ₦5, na faɗa ko ban faɗa ba? Wallahi zan baka naira miliyan 50. Wallahi ka je ka nemo wani transaction a banki, akwai wani ɗan siyasa da ya taɓa tura min ₦5, wallahi zan baka naira 50,000. Mu salatin Annabi ne da kyautata iyaye da yan uwa, ka gan mu haka. Ka ji ko? Yawwa, ka yi haƙuri. Wai Tinubu ne, Tinubu. To kai hasada ta kama baka iya ba, baka san ma wane ba ni. Ni wane a lokacin ma? Atiku ne, ko ba haka bane? Yawa, kuma ko yanzu ma na ga akwai wanda ya fi Atiku, ba zan yi shi ba wallahi, saboda ni ba party nake ba, mutum nake yi. Yanzu a APC aka samu wani ya fito ya fi Atiku Abubakar, wallahi ba zan yi Atiku Abubakar ba, saboda ni ba ruwana da shi. An gane? Ba ruwana da shi, ba ruwana da Tinubu, ni mutum nake yi. Ni me nake yi? Mutum. Yawa, ba wai party nake yi ba. Yawa, Alhaji Atiku Abubakar ya ji, in ya taɓa bayan ₦500 ko ₦500 ya taɓa bani, ya fito ya ɗaure ni akan 500. Ko Tinubu ya taɓa bani ko ₦1,000 ne, daga nan ya turo DSS zo su kama ni. In ya taɓa bani ₦1,000, Sheikh Atiku Abubakar, Sheikh Tinubu ko? Eh, ai shehu ne.
Amma yana musu addu'a da fatan Allah ya gyara mana su. Inda suke da rauni Allah ya gyara su. Shi kansa Tinubu ma muna sa addu'an Allah ya gyara shi. Allah ya sa ya zama irin shugaban ƙasar ina kenan. Mu masa addu'a, in ya gyaru za mu ji daɗi, in ya lalace ya ƙara azaba za mu shiga, haka ne? Allah ya sa mu dace. To Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam tara, alam tara kamar yadda muka sani, an gane ko, a kalmar Larabci abu ne wanda a ce maka baka gani ba, to manzon Allah baya na abun ya faru, sai dai ka ce abun nufi shin baka da labari ko baka da masaniya, an gane ko? Allah yake gaya manzon Allah, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi. Wallahi yau zaka ji wata su ayoyi a cikin wannan suran, na rantse da Allah zaka ce yanzu aka saukar da su, in dai akan Najeriya ne ba, wallahi zaka ce kamar yanzu aka sauke ayoyin. Muna nan da ku muna tafiya, za mu iso su. Shi Qur'ani haka yake, an gane ko? Shi Qur'ani baya bin mutum, shi Qur'ani baya lallaban mutum, an gane, baya lallaban mutum. Kuma Qur'ani ya dace da kowanne zamani. Allah ya ce alam tara ila ladina utu nasiban min alkitabi, shin baka labari ga wayannan muka ba su wani rabo ko kaso, an gane ko? Yawa na littafi shine at-taura da injila, yastaruna ad-dalalata, suke siyan bata da kuɗin su, wa yuriduna an tadillu sabil, kuma musulmai suke so ku bata. Na giya muku a 1814, yanzu shekara dubu nawa aka yi targeting ni da Malam Usman kar mu haddace Qur'ani, ku kar ku zo ku saurari Qur'ani. A 1914 aka ce duk Qur'anin duniyan kafirai da Yahudu su saye shi kawai ya zama babu. Wani ya ce masa kai wawa ne, ko ɗigo ka cire Qur'ani wani ya sani. A taron wani ya bashi ansa. Saboda akwai wanda suka haddace Qur'anin Allah haddacewa na gaskiya. Alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
Wanda suka kafirce fa.
ومن يكفر فأولئك هم الخاسرون.
Yanzu da nake maganan nan watakila kai ka sani, a malayanmu na tsangaya, an gane ko, akwai wanda ya rubuta Qur'ani ya fi sau 10. Haka ne? Allah yawa tsangaya albarka, Allah yawa malaman tsangaya albarka. Malam wani in ka ji abubuwan da zai dinga irgo maka na Qur'ani, yanda ka san ka ajiye coke da biredi kana sha. Ka je tsangaya malam, duk da ka gan mu nan mun yi tsangaya. Allah ya ƙara wa tsangaya albarka da malaman tsangaya gaba ɗaya. Wallahi malam haka suka yi ta mitin don su hana mu karanta Qur'ani. An gane ko? Sun bata, suna so su batar da wasu. Wani ya ce musu ina, ai musulmai ba za su bata ta nan ba. Ka san tun a lokacin aka shirya harkan social media da harkan ball, Malam Usman, 1814, shekara nawa yanzu? 1814. Ɗari da? 18 fa, 1814. Shekara 200 da nawa? Da goma sha wani abu. Suka ce he sun batar da matasa akan harkan social media. Matasa sun bata harkan social media ko su bata ba? A yanzu an samu wani suka bata ko ba samu ba? Suka ce sai sun batar da matasa akan abin da ya shafi harkan ball. An gane? Ni na shiga wani gida, ba sai na faɗa ba, na je duba baban ne ba shi lafiya, hawan jini. Na samu baban da ɗan ba sa magana akan Manchester da Arsenal. Baban ɗan Manchester ne, yaron ɗan Arsenal ne. Wala ba sa magana. Ɗan na can dungun, baban na nan. Ana ƙwallo. Haba matasa. La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'ba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Yahudu kenan, kana jin yanda Allah yake baka labarin su. Suka ce eh mun samu wannan hanyar ball da social media. Na uku suka ce hanyar mace. Duk cikin Bible babu inda aka ce Krista ta fita da cinyarta a waje ko kanta ba dan kwali, babu wallahi. A Bible ma babu. Aka ce to bari a gwada matasa da mace, aka sa mace ta yi fusan musulunci da niƙabi da komai, ta zo ta wuce ta gaban matasa, ba wanda ya kula ta. Washe gari ta cire niƙabin, ba a kula ta ba. Ta cire lufaya, aka samu masu ɗan kula ta mutum ɗaya biyu. Washe gari ta saka yaɗa mammu har da masu faɗa kwalbati.
Eh, kaga mutum yana tafiya ri a mashin, yana tafiya je kaje gurgugu. Ya je ya faɗa kwalbati a garin kallon mace kawai.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين.
Wa kana Allahu ghafurur rahim.
وكان الله غفورا رحيما.
Wannan ayan ta zo cikin sura ta 33, shafi na 9, aya ta 40 59. An gane ko? Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Amma fa ana magana da annabi ne da al'ummarsa ne. Saboda duk abin da aka jero a ayan babu wanda matarsa za ta yi guda ɗaya ko ɗansa. An gane ko? Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan alamin, qul li azwajika, ga matanka gaba ɗayansu ƴan aljannan nan kuma iyayenmu. Haka ne ko baka ba ne? Dukkan su ƴan aljanna ne kuma iyayenmu. Gaskiya ne? Duk matan annabi iyayenmu ne. Kuma ƴan ina ne? Wallahi yanzu ƴan aljanna ne, tun daga duniya aka ba su certificate. A aljannan a wanne suke? Firdausi a'ala. Allah ya haɗa mu da su. An gane ko? Wa banatika, qul li azwajika wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da matan mu'mini, yudnina alaihinna min jalabibin, in sun taza suka jalbab na su ya ce kusanci ƙasa. Allah ya ce zalika adna ay yu'rafna fala yu'dhin. Wannan shefi kusanci za a gane su mutanen kirki ne, ba za a cutar da su ba. Wallahi ka sani ko kai limamin Ka'aba ne, it is highly ka ga mace cikin fita na kamala ka ce mata jima na 'yan mata. Haka ne? Amma in tana tafiya khasiratun ariyatun ma'ilatun mumilat, da ya ka ganta damun kaman ka taya rake ne, me rake jimana, me mazar koila jimana, haka zaka ninka taya ta saboda bata da mutunci. Haka ne ko baka ba ne? To don haka mu gane cewa Yahudu da Nasara sun batar da matasa da yawa da mata. Sabulu za su maka, ba ta sa maka kato da gajeren wando, sai waye? Sai mace. Duk don su batar da me? Mutsar da musulmai. Allah ya raba mu da su. Sai da addinin mu da daɗi. Duk abin da kai na sabon Allah, in kace Allah ya yafe min da gaske, Allah zai yafe maka. Saboda hadisi ya tabbata daga manzon Allah cikin Sahihul Jami'. An gane ko? Cikin Sahihul me? Jami'. Anan ba hadisi na 3000 da ƙwaya 8. Annabi ya ce at-ta'ib min az-zambi kamar la zambala. Duk mai tuba akan zunubi kaman bashi da shi. Don haka in Allah ya da mu yi ta addu'a wa rasu batar da mu ba. An gane ko? Yawwa. Wannan su ne Allah yake maganan su a suna wa yuriduna an tadillu sabil, nufin su batar da ku akan hanya. Sai Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum. Allah shine yafi ku shinan waye abokanan gaban ku. Da Allah zan yi tambaya, waye zaka giya min wanda yafi kowa gaba da kai a duniya? Na Allah ya akwai wanda ya hana mu da shaytan? Inna shaytana ya ce me?
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إن الذي إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna ma yad'u hizbahu. Inna wa anna littawkit. Allah ya ce inna shaytana, lalle shaytan, lakum aduwwun mubin. Allah ya ce wallahi dangane da ku maƙiyinku ne. Allah ya ce fattakhizuhu aduwwa, ku riƙe shi maƙiyi. Me dalili? Kamar an tambayi Allah me yasa? Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu, saboda yana kiran rundunarsa ne li yakunu min ashabi sa'ir, don su kasance da shi a cikin wutar sa'ira. Ya Allah ka raba mu da sharrin shaytan. Babu mai jefa bayi cin halaka irin shaitan. Kuma kar ka yadda ka je kiyama ka cewa Allah, aka ce me yasa kai kaza, ka cewa Allah shaitan ne. Shaitan ma a ranar kiyama zai barra'a da kai.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم.
Shaitan ya ce kar ku zarge ni, ku zarge waye? Kayunanku. Kaga shaitan? Fala talumuni wa lumu anfusakum. Yau in an shigar da kai jahannama ba za ka iya cire shaitan ba, ba zai iya cire ka ba. An gane ko? Allah ka raba mu da sharrin shaitan. To don haka sai Allah yake cewa shi ne yafi ku shina dangane da maƙiyanku. Wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan. Allah ya isa ya zama majibincin al'amarinka. Ka nemi Allah ya zama majibincin mai al'amarinka, ka huta. Duk wanda yake da Allah ya me? Ya huta. Ka san me yasa muke shan wahala ta wani waje? Mun ɗauka cewa wai 'yan siyasan nan su za su kawo mana sauƙin raɗaɗin rayuwa.
Haka ne? Idan kuka zaɓi mutum fa wani baka ƙara ganin shi a ƙauyenku ko garinku ko anguwarku, sai wani zaɓen ya sake dawa. Yana can Abuja, yana shantakewa, yana jin daɗi da 'ya'yansa. Ko ka san yanzu haka magana da nake maka, yawanci manyan ƙasar nan ba sa Najeriya, duk sun gudu. Har shi baya Najeriya. In baka sani baka sani, talaka kawai aka bari da wahala a ƙasar nan. Wallahi ba sa Najeriya. Duk wahalan da ka san ake sha in nan ba su ma san shi ba. A gidansu ba a tsintan shinkafa, ba a wanki da hannu, ba a guga da hannu, ɗan itace baya yankewa. ‘Ya'yansu duk ƙasar da suke so a duniya za su je su shakata da ‘ya'yansu. Sun bar mu cikin wahala, muna ta bibiyan su, mun sake Allah. Allah ya kamata mu koma zuwa gare shi, fa firru ila Allah. A ƙasar nan na giya muku ai matar da ɗanta daga Najeriya zuwa Amerika amma dai yake a jet jirgi, wallah. Kun san ta ai. Ɗanta baya kwana a Amerika, jirgi ne zai ɗauke shi jet daga Abuja ya kai shi Amerika, ya jira shi a masa lecture ya dawo da shi kullum a Najeriya nan. Wa a ce mana babu kuɗi? A ce mana babu me? Kuɗi? Ƙarya ne. A Abuja nan akwai wani quarters yanzu haka yana kulle na wani mai kuɗi a Najeriya, gida ya fi 10,000 ba kowa a gidan, a rufe ka quarters ɗin a Abuja nan. A ce ba kuɗi? Akwai anguwar da mai wanke-wanke kaɗai Usman in ka shiga ɗakinta za ka ta amarya ce a Abuja nan wallahi. Idan ka fito da naira 500 za ka sayi abu, ɗan ƙauye ake ganin ka, ba a fudda 500 a anguwan sai naira 1000 a Abuja ne. A ganka da naira 500 ma haramun ne, ka zama ɗan ƙauye, sai dubu dubu sai dala. A nan fa Abuja anguwar take. A ce ba kuɗi? Akwai kuɗi. Yawwa. Ni dai abin da nake gaya muku shine faɗa da aljani babu riba. Don 'yan siyasan da kuka gansu ba imani bane da su wasu. Kace za ka yi faɗa da su ko mai su kulla maka shari ko su sa a kashe ka. Wallahi malamai da yawa a Najeriya 'yan siyasa ne suka sa a kashe su. Kai ma ka san wasu. Haka ne? Kawai ka rabu da su, ka fita daga sabganka, ka zama self-reliant and self-determination. Ka nemi na kanka kawai ka rabu da su. Ai za a je lahira ko? Ai ita dukiya a lahira tambayan ta biyu ne ma. Wa ammalihi min aina tasabu wa fima anfaqa. Duk sai an tambaye su ta ina suka samo kuɗin, ta ina suka kashe kuɗin. Haka ne? Yau yunwa ya kashe wani a Najeriya sai an tsere shugaban ƙasa an tambaye shi. Me yasa yunwa ya kashe wani? Ba kuɗin ne? Rashin lafiya saboda rashin kuɗin da za a biya magani wani ya mutu a asibiti sai an tsere shugaban ƙasan an tambaye shi me yasa wani ya mutu? Bi ayi zambin qutilat. Kar ka dinga tada hankalinka, ka tashi ka nemi na kanka, ka yi addu'a Allah ka ba mu arziki mai albarka, shine mai bayarwa. Amma 'yan siyasa da kuka ganin su wallahi majoratin su ba sa tausayin mu. Wallahi ba sa tausayin mu. Haka ne? Ba sa tausayin mu. Mu koma zuwa ga wanda zai ji tausayin mu, waye shi?
وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Me zai mana?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Kuma
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم
anhara. Kun ji ko? Dala an shiga matsatsi ina ake ta koma. Wa qultu astaghfiru rabbakum, mai rabbakum innahu lamirin Allah ne, kana gaffara. Sai aka kawo shi da na kira ma gaffara. Ku nemi istin, ku istin gaba da zuwa ga Allah, domin Allah mai yawan gafara ne. To in muka istin gifari kuma mai Allah zai mana? Farko yusilis sama alaikum midrara. Ni fa na giya muku wallahi ku je ku samu masu harkar noma. Duk arewa da north east babu garin da Allah ya masa wani irin arziki irin Gombe. Ba kwa research ne, ba kwa bincika. Ba taki yayi tsada ba? Da Allah ya tayi sauka mana ruwan sama a Gombe, mu da taki Allah yake sauka da ruwan sama. Buhun taki ɗaya nawa ne? 30,000, 35, 40 ko? Haka ne? To Allah yursilis sama alaikum bidrara wa yundidukum bi amwal. Me amwal ne kan? Money, shede, kuɗi, ko ba haka bane? Nuqut. Ko? Yawwa, duk kuɗi ne. Don haka ka nema a wajen Allah. Wa yumdidukum bi amwal wa banin, ƴaƴa.
Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah zai kore muku lambuna ƴaƴan itatuwa, kuma zai hore muku ƙoramai. Mu koma zuwa ga Allah. Allah shine mai fudda mu akan wannan. Shi yasa Allah yake cewa wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Kuma Allah ya isa ya taimake mu. Akwai wanda zai taimake mu duk duniya da ya wuce Allah? Babu shi. Wannan rayuwar da muka shiga fa, mun taɓa shiga rayuwar tafita. Muna da mantuwa ne. A zamanin Goodluck Ebele Jonathan, ba mu isa mu zo mu yi tafsiri haka a nitse ba. Kai fa aran mana ne, amma ina tsoron ka, kar akwai bon a jikinka. Sallah za ka yi, in kai sujada wani ya zo ya tada sallah ya sujada, ya ka leƙa shi haka. Muna ganin masifar rashin abinci ya fi masifan ibada ne? Mun manta a duniya an taɓa rufe Ka'aba ne ma ba a shiga? Amma da muka koma ga Allah muka yi ta azumi, muna nafilfili, muna addu'a, muna sadaka, Allah ya fudda mu ko ya fudda mu ba? Na faɗa wannan juma'a, malaman su ba da umarni a yi ta sadaka, a yi ta nafilfili, a yi ta azumi. Wallahi cikin ƙanƙanin lokaci za mu fita daga halin da muke ciki. Na rantse muku da Allah. Ana giya muku duk duniya bayan zamanin Annabi Isa har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba a yi abun da aka yi a Najeriya ba. A Najeriya ne aka yi ruwan kifi, a Najeriya ne aka yi ruwan zuma. Ni har garin na je wallahi, kuma da mutanen garin muka yi magana. Me dalili? Saboda 'yan Boko Haram sun takura garin. In suka shigo 'yan Boko Haram sai dai su hau kan dutse su yi kwana 5 sati. Wanda ya kwana 5 da sati akan dutse me ya ci? Babu. A ranar da 'yan Boko Haram suka bar garin nan, Fulka fa, Fulka, kun san Fulka? Borno. Na je sati na kusan 2 a can. Kawai washe gari suna saukowa dutsen, Allah ya musu ruwan kifi, su jida su cika randuna da komi, kifin na nan. Kuma da suka gama ba wanda ya sai ya ce maka kifin nan ga inda suka yi, wallahi neman su aka yi aka rasa, wanda suka gagara ɗiban kenan. Ɗaya garin kuma yana can, shi ma bakin boda ne, su kuma da safe suka samu randunansu da tulunsu a cike da zuma, a cike da zuma. Allah ya cika musu da zuma. Wallahi duk ni'imar da ka san Allah yana bayarwa a duniya ya bawa Najeriya. Kai ko ka san akwai wani waje a Najeriya wanda duk duniya babu irin wajen? A Najeriya muke da shi, duk duniya babu irin wajen, a duniya ma babu. Ka je Makka, Madina, ka je ina, babu irin wajen. Shine Gembu. Gembu da ka sani, Taraba ne aiko? Ina ne sunan wajen banda Gembu ake ce masa? Mambila. Ka je ka ɗan rayu sati 1 zuwa sati 2 ka je. Wallahi idan kana maganan wai akwai mata kyawawa, wata in kada ita zaka ta daga aljanna ta faɗo. Akwai masu kyau, akwai munana. Kuma mutane ne masu kirki wanda in ka je ka suna da yawan kyauta, suna da son baƙi da sauransu. Wezan wajen duk duniya babu irin wezan wajen, babu shi. A Najeriya mai muka rasa? Mu koma zuwa ga Allah. Yawa duk waɗannan da suke ta shirya mana makirci da me suke cutar da mu, mu bar su da Allah, akwai kiyama. Ko ba haka ba ne? Allah yake cewa to ga wani hali kuma minal ladina hadu. Ka san duk duniya ba matsiyata irin Yahudu, babu su. Duk duniya babu wanda Allah ya musu gata irin Yahudu. An gane ko? Ba mu dan kissar su kaɗan da Allah yake cewa wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum ij'ala fikum anbiya'a.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا
Wa atakum
وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
Kun ji ko? Lokacin da Fir'auna ya koro Annabi Musa da mutanen suna tsallake kogi, sai Allah ya ce musu nan wajen ba wajen zaman su ba ne. Su tafi wani gari da ake ce masa garin Ariha. Ariha, an gane ko? Daga wajen Annabi Musa ya san mutanensa. In kana neman annabin da ya sha wahala da mutanensa, ka samu Annabi Musa. Wallahi. Saboda ya san halin su sai ya tara su. Sai ya ce ya qaumi, ya mutane, udkuru, ku tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya akan ku, ij'ala fikum anbiya'a, duk yawancin annabawan Allah daga cikin ku suka zo. Kai waja'alakum muluka, ko sarakuna ne a duniya ku ne. Kai wa atakum, Allah ya baku malam yu'ti ahadan min alalamin, abunda Allah bai taɓa ba wani halitta ba a duniya. Ka san Yahudu Idan suna jin yunwa daga sama ake sarƙa musu da kaza. Da kaza kamar ka ce da Five Alive, su ci kazan su sha Five Alive. Amma a hakan suka ce kai Musa, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidi. Mu ba za mu iya haƙuri da abinci ɗaya ba. Fadu lana rabbaka yukhrijna mimma tunbitul ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa hadda albasa wa basaliha. Albasa fa ya fi kaza. Shi yasa dan malam ya ce a ina zogale fi kaza? A talauce kenan, ko ba haka ba ne? Malam yu'ti ahadan min kai yahudu fa tsabar gatan da Allah musu, in sun fita yaki suna jin rana, girgije Allah yake turowa musu inuwa. To duk inda ka ji Allah yake maganan su a Qur'ani, to zaka ji kawai malam magana ne wanda babu alheri a cikinta, saboda halin su malam. Amma yau bi'sa lidh-dhalimin badala, mun bar karantarwar manzon Allah, mun ɗauki karantarwansu. Yau zaka tsaye da musulmai ka tambaye shi ya irgo maka asharatul mubashshirina bil janna, sahabban annabi guda 10 da aka ba su certificate shiga aljanna, wallahi ba zai iya ba, musulmi ne kuma. Amma zai irgo maka sunayen ƴan ƙwallo. An gane ko? Ni fa duk zuwa na Saudiya ban taɓa sanin Cristiano Ronaldo yana Saudiya ba ma. A sai yana Saudiya, yana Riyadh. Yana nan a Riyadh, babban birnin Saudi Arabia fa malam. A can yake yanzu haka Cristiano Ronaldo. Zai ce maka Cristiano Ronaldo ai buɗinsa ana sayan sa dalan American kaza, safarsa ana sayan ta euro kaza, duk minti kaza. Yana nan fa bashi naira 500 nashi yana lissafin biliyoyin kuɗin wani. Ka mutu da bakin ciki. Ni ina ruwa da wani lissafin wani arne. A nan musulmi ai lokacin suke saka rigan David Beckham. Haka ne? David Beckham in kana neman makiyin addinin musulunci ka same shi a duniya. An tambaye shi wa ya fi tsana, ya ce manzon Allah da musulunci. Wa ya fi so, ya ce karensa da matarsa. To da mun wawa ne ai. To amma musulmi ka samu yana roshin yana son shi. Ka tambayi mutum Khalid bin Walid hadisai nawa ya ruwaito a sabon annabi, to ne ɓangare ake ji da Khalid bin Walid bai sani. Ka san a cikin sabon annabi kashi kashi ne. Akwai masu kuɗi, akwai jarumai wajen yaƙi, an gane ko? Akwai masu ilimi, akwai masu kuɗi, akwai masu ilimi, akwai kuma jarumai wajen yaƙi. Akwai wanda ya haɗa duka biyu. Kaga sai yana Abubakar ga kuɗi, ga jarunta, an gane, kuma ga ilimi, shi duk ya haɗa. Shi yasa ba a cika samun mai sunan lalacecce ba. Eh, Abubakar ba da wahala. Saboda ana saka sunan ne don addu'a, ai ko ba haka ba ne? Eh, Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana albarka. Allah ya ce min ladina hadu, daga cikin yahudu, yuharrifuna al-kalima an mawadi. Akwai wanda suke canja, an gane ko, kalmar su a inda gurbin da ya kamata. Bi ma'ana su aya ga fassarar da ya kamata a bata, ba haka suke fassara ayan ba. Shine yuharrifuna al-kalima an mawadi'i. Sukan karkatar da harasunsu akan kalman da abin da Allah yake nufi. Misali suna nan da yawa a Qur'ani. An gane ko? Yanzu Allah ya ce a cikin Qur'ani, fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun. Zaka samu wani zai ce maka, sai ya fassara maka ya ce maka to banda Qur'ani babu wani hadisin da za a imani da, tunda Allah ne ya faɗa. Kaga ba haka Allah yake nufi ba. In ya giya maka ya ce masa to ka fassara min kuma zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Kaga ya fassara ayan Qur'ani bayan da Allah yake nufi ba. Akwai wani ai ya zo Malam Usman yana ta saida abu haka, yana ta wa'azi, malami ne ba a kawo masa sadaka ba kusan minti 30. Sai ya leka cikin masu zuwa suna kallo, sai ga 'yan karas sun fi yawa. Sai ya ce aran ma Allah ya ce qutilal karasun. Allah ya ce duk a kashe masu karas. Haka Allah yake nufi? Qutilal karasun, an gane ko? Qutila ay lu'ina wa qudihal kazzabun ne. An gane ko? Shine Allah yake nufi. Kaga nan ma an ba aya ba haka ba. Sai wani ka zo ka ji ya ce maka ai duk annabawan Allah ma addinin Shi'a suka yi, saboda daga cikin annabin da Allah yake ji da shi Annabi Ibrahim, wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Kaga ya fassara ayan wata ma'ana daban. Sai ka ce a ran ma ba komai, ai shi Qur'ani in ka ce zaka yi izgilanci da shi, ayan da ka ja din ta kasanta ne za ta buge ka. Sai ka ce mata karanto mini munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu ba ka. Akwai wani ma zo na fassara Qur'ani ya ce wallah Duk wanda baya aqidar ɗariƙa ɗan wuta ne, saboda Allah ne faɗa innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfirahum wala liyahdiyahum. To dan ƙara gaba illa tariqa mai ka gani a waje ɗaya kenan. An gane ko? Kar ka fassara ayan Qur'ani ba haka Allah yake, shine yuharrifuna al-kalima amma mawadi'i. An gane ko? Sukan karkatar da kalman abin da Allah yake nufi a gurbin su canja shi, ba haka Allah yake nufi ba. Wa yaquluna sami'na wa asaina, kuma sai su giwa manzon Allah wa'azin da kake yi mun ji, amma fa mun saba. Wasma gaira musmi'i ko kuma gaira masmi'i duka yakan ɗauka. An gane ko? Su ka duba tsabar girman kai da ra'ayi, sai su ce wa manzon Allah mu ka saurari abin da za mu gaya maka, amma mu ba za mu saurari abin da za ka gaya mana ba. Amma duk da tafsirin malamai ya kasu kashi daban-daban, akwai suke magana cewa la'anta ma suke wa annabi, mun ji abin da kake faɗa din, amma kai kuma Allah ya kurmantar da kai. An gane ko? Addu'a suke wa annabi, amma zancen da yafi shine mu mun ji, ka saurari abin da muke giya maka, amma kai ko ka faɗa bara mu saurare ka ba. Shine wasma a ghaira musmi'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim. Sannan sukan ce ra'ina, kalmar ra'ina Allah ya fallasa mana Yahud Nasara da ake cewa alladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu anzurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ka san ba a samun munafiki a cikin arna, munafiki a cikin musulmai yake, ka'idar kenan. A cikin majalisa annabi da ake danne akwai munafukai da suke danne a wajen. Idan annabi ya zo ya yi karatu, wannan kalmar tana da harshen zama guda biyu ne. In aka ce ra'ina shine dan jinkirta mana, a wata kalmar kuma shine wawa. An gane ko? To suna cewa manzon Allah ra'ina, wawan mulayyan bi alsinatihim, domin karkatar da harasunsu. A harce suna cewa ra'ina, annabi ya ta cewa dan saurara mana katun da ƙara mana, amma a zuciyarsu suna nufin wawan cikinmu. Duk suwa suke wannan? Yahudu. An gane ko? Yawwa. Ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'anan fi din, kuma domin ya zama suka ga addini. An gane ko? Suna sukan addini. Za mu ba da misalai kamar haka. A duk duniya babu addinin zaman lafiya irin addinin musulunci. Amma yau a duniya babu wanda ake ganin shi dan ta'adda ake sokan addinin shi irin musulmi. Hitler musulmi ne? Ba musulmi ba ne. Haka ne? Shi yayi yaƙin duniya na nawa? Na biyu. Duk wani babban dan ta'adda kaji ya tada bam a duniya ya kashe mutane, waye ne shi? Arne ne. Ko shugaban ƙasar Rasha musulmi ne? Na? Shugaban ƙasar South Korea musulmi ne? North Korea, duk kisan da suke yi a duniya musulmi ne suke nabu? Akwai wata ƙasa da ke mata Rwanda. A duniya kisan da aka yi a Rwanda, sanda arnan duniya suka yi magana, an jima ba a yi kisa irin shi ba. Wanda suka yi kisan musulmai ne? Ba musulmai ba ne. Haka ne? Ko a Najeriya na kaga kisa ya yi yawa, in ka bincika ba musulmai ba ne. Saboda addinin musulunci addini ne mai son zaman lafiya. Wa ta'anan fi din. An gane ko? Allah ya ce walau annahum qalu, ina ma da su ɗin nan sun ce sami'ina mun ji, wa ata'na kuma mun yi ta'a, wasma'a kuma mun ji ya rasulullah mun saurara, wanzurna dan jinkirta mana. Ana magana ne a majalisa nabi da yake ƙara wa sahabbai karatu, da sun faɗi wannan kalman tafi Allah ya koya musu. An gane ko? Yawwa, walau annahum ina ma qalu sun ce sami'ina mun ji, munafikan kenan, wa ta'ana ko wa ta'ana kuma mun yi da'a, wasma'a kuma mun saurara, wanzurna, don haka rasulullah dan jinkirta mana sai mun haddace. Lakana khairan lahum, da yafi alƙairi a kare su, ko ba haka ba ne? Wa aqawama, da kuma shi yafi dacewa da hanyar daidai, shi yafi tsayawa akan tafarki daidai. Walakin sai dai la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya la'ance su da kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, ba sa imani sai kaɗan. Shi yasa Qur'ani ma qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun. An gane ko? Yawwa. Don haka duk lokacin da ka tsinci kanka kaga kana ƙoƙari akan addini, Me za ka yi? Addu'a. Shi yasa ko da yaushe muna kawo wata kissa. Kowa in ka riƙe wannan kissan, wallahi babu wani ɗan adam da zaka dinka damuwa da ɓacin ransa. Shi yasa karanta kissa yana da fa'ida. Anan kowa a nan sun san wani ba Allah ya masa Luqmanul Hakim ko Luqmanul Hikima. Haka ne? Wata rana ya kira ɗansa babba ya ce zo zan nuna maka yadda ɗan adam suke. Ya ɗauki ɗan, ya ɗauki jaki. An gane? Kuma shi dattijo ne Luqmanul Hakim ɗin, damun guntu ne, duk siffansa an faɗa. Shi yasa aka sa'ar da suratul Luqman, ba fa annabi ba ne. Ya ɗauko ɗansa suna tafiya a jaki. Shikenan sai suka hau jakin dukansu biyu. Suna iso su mutane, sai mutanen wajen suna danne suka ce da Allah ga wani mugun mutum da ɗansa. Ko don an ce wannan dabbar jaka ne suka hau jakin dukansu biyu. Sai baban ya ce wa ɗansa, ya ce ka ji abin da mutane suka ce eh. Sai ya ce to sauka kai. Sai ya sauke ɗan. Suna tafiya suna iso wani gungu, sai gungun suka ce kai, goni uba mara imani, a ranar nan ya bar wannan ɗan yaro yana tafiya a ƙasa. Sai baban ya ce bari in sauka, sai ya sauka, sai ya ɗora ɗan. Da ya ɗora ɗan suna tafiya suna iso su mutane, sai wani mutane ce kai, goni yaro mana imani ya bar dattijo a rana. Sai ya ce kaji? Suka ce eh. Sai ya ce to duk mu sauka a jakin. Duka suka sauka a jakin, suna jan jakin. Suka iso gungun wasu mutane suka ce kai, ga wasu gidadawa an yi jaki don a hausun sauka. To me suka yi ba a yi magana ba? To bari in giya maka, ka huntar da zuciyarka. Shi yasa ka ga idan kana so ka yi lasting a rayuwa, kar ka yadda ka dinga biya maganar mutane. Wani fa haka kawai zai zanna ya ci dankalin shi da gwaza sai ya maka sharri. Wani sai ya zanna ya je kasuwa ne bai samu kasuwanci ba, sai ya zo ya hau social media ko sai ya kawo hotonka sai ya maka sharri. Shedan sai ya ta masa wahayi, ai kaza kaza. An gane? Ya maka ƙarya da gaskiya. Kar ka dinga ɓata lokaci akan irin wannan mutane. Wallahi kar ka yadda wani ɗan adam ya hana ka bacci. Kar ka yadda wani ɗan adam ya hana ka yin kasuwarka. Kada wani ɗan adam ya zo ya hana ka samun rayuwarka da kake, kar ka damu da shi. Ba ɗan Allah da ya halicci ɗan adam ma bai iyar masa ba. Haka ne? A ɗan adam aka yi zafi ya ce kai an yi me? In an yi sanyi fa? In ba a yi ruwan sama ba ya ce ba a yi ba. In an yi da yawa ya ce kai. Haka ne? Kar ka yadda ka dinga ɓata lokacinka akan wani mutum. Ka je gidanka, abinda Allah ya hore maka tuwo ne miyan kuka, shi ka yi godiya ka roƙi Allah gobe ya baka miyan kuɓewa. Haka ne? Hankalinka kwance, tsiya da kwanciyar rai ya fi arziki da tashin mai hankali. Kar ka yadda wani damuwa sai dame ka. In ban manta ba, a satin da ko watan na fara tafsiri a nan, a cikin garin Gombe nan ne fa ake ta yaɗawa, wai ɗan famusin nan ne yake tafsirin Qur'ani. Ɗan famusin nan. Yau da a waƙa na fito irin layin su a Dogon Ja, za a ce mini ɗan famusin nan. An gane ko? Wai ganin ake na yi ƙanƙanta da fassara Qur'ani. Amma bai ƙanƙanta kuma da sai da maganin Islamic ba ko? Shi kan tunda duniya ce. Shi kan za a hau a yi ta magana. A yi ta magana. To kar ka dinka damuwa da maganar mutane. Ka tsaya ka tsara wa kanka rayuwa da zaka ji daɗi. Wallahi kaga mutanen Abuja nan, rufe chapters su kawai. Ka mance da su, ba abin da za su iya maka wallahi. Babu wani ɗan adam zai maka abin da Allah bai maka ba. Babu shi. Ka nemi lahirarka. Ai na faɗa a wannan firikula da dai metti. Kar ka je ka zanna wani kana da haƙƙi a kansa, kai ta zagin shi, ai ta ɗiban haƙƙin naka ana kai masa, har ku je lahira baka da komai a tsakaninka da shi. Haka ne ko baka ba ne? Mai ta addu'a. Da Allah ku yi haƙuri, a majalisin nan akwai wata addu'a da ban bamu don samun arziki ko buɗin kasuwa? Kuna yi? A nan sanin na gaya maku akwai addu'ar da in kana yin ta fa, malam a ranan customers kan sai dai ka musu yanga. In dai kana kasuwa Allah ka riƙe. A je zubawa. Idan a wajen aiki kake neman matsayi, ba ruwanka da zuwa gidan boka. Na rantse da Allah tun kana masinja sai ka dawo MD a waje. Baka yadda ba? Huwa yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Amma muna ganin abu kamar yana da wahala ne tsakaninmu da Ubangiji, ba haka ba ne. Wanda suka kira ni suka min addu'a, suka min kyauta akan wata addu'a ta gidan haya.
Da Allah yake cewa asa rabbuna ay yubdina khairan minha inna ila rabbina ragibun. Da rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Da rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Duk wanda yake shan azaban gidan haya, tashi can a kore ka. Babu wanda zai zana tasbihin wannan in dai a gidan haya ne. Na faɗa ko ban faɗa ba? Wallahi hatta shekaran jiya wani ya kira ni ya ce min wallahi da yana yanzu ya mallaki fili 50 by 50 malam. Ya ce a ƙara tayin da addu'a kuma yana son fara gini. Ya ce wallahi a gidan haya ke bai ta shi. Rabbi anzilni munzala mubarakan wa anta khairul munzilin, kana yin ta akan samun gida? Na'am. Dan ga ya ce kwanan nan walima. Insha Allah. Na sabon gidana. An gane ko? Insha Allah zan gayyace ku a wannan. An sani akwai lokacin da muke gidan haya. Matanka uku amma baka da gida naka. Ɗaya a Dubai Quarters, ɗaya a Commissioner of Police, ɗaya a Family House. Amma ni na san wannan ranar zai zo. Wallahi zai zo. Na sani, ina da yaƙinin zai zo. Saboda akwai wani sirri, ni kun gani na akwai wani sirri ne tsakanina da Allah fa. Wallahi tallahi. Saboda ni ko a zuciyata na raya abu, ina son shi saboda yanda yake na ƙini da Allah, wallahi sai Allah ya bani fiye da shi. Allah ya ba wa kowa. Amin. Allah ya sa mu dace. Don Allah ku riƙe wannan addu'a. Don Allah, duk wanda yake da matsala da gida, ka je ka yi ta karanta wannan addu'a. Akwai addu'o'i da annabi ya kantar da mu da wahala. Akwai addu'an da fa annabi ya ce in kana yin ta, ba za ka sha wahala a duniya ba, ba za ka sha wahala a lahira ba. Aya ce ta 200 daidai a cikin suratul Baqara. Daga ita sauran aya ɗaya izu 3 ya cika Qur'ani. Wani ma ya ce nambobin ayoyin Qur'ani nan ma sai na rubuta su nake zuwa na faɗa. To yana fefar. Wallahi haka yake faɗa. Wai na rubuto su nake zuwa na faɗa. Ga aran ma na muna cikin karatun ya jawo aya na duba ne? To in kana biya irin waɗannan abubuwan karatun ma fa ba za ka yi shi ba. Ba za ka yi ba. Duk mai karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ka je ka dinka yi. Da Allah yanzu baka san wannan addu'ar ba. Amma kana yi tasbihin ta? Kowa da damuwarsa, kuma na sha faɗa kaman ayan Qur'ani ne, idan ka ɗauko ayan Qur'ani duk ƙarshen aya yana dacewa da farkonta ne. Karantarwan cikin aya yana dacewa da ƙarshen ayan ne. Kamar da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Sai Allah ya ce me? Wallahu me? Azizu. In ka ce wallahu ghafurur rahim ka bata tafsirin ayan. Haka Qur'ani yake. To haka addu'a take. Ba zai yi kana son gida ba. Gida ne damuwarka. Ka zo ka ɗauko wata addu'a daban kuma kana yi ta biyan bashi. Allahumma kfini bi halalika an harami wa aghnini bi fadlika amman siwak. Bashinka ko ya kai fan tokar sama kana yi, Allah zai hore maka ka biya. To kowanne da akwai layinsa. Zunubi kai wa Allah, me zaka dinga yi? Istighfar. To kowanne akwai shashinsa. Gida kake so ga addu'arta. Ɗaukaka yake nema a wajen aiki ko a duniya, sai ka zanna kai ta addu'an wa rafa'nahu makanan aliyya. Duk mun faɗa wannan, amma mutane me suna baddalawa ga damuwarka ga addu'ar da kake yi. Arziki kake so ka yi, kuɗi kake so ka samu, kuɗi fa, kuɗi. Ka zo kana karanta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, wallahi zaka samu. Annabi Musa kwanansa 8 bai ci abinci ba, ita yi Allah ya turo mutanen da suka ɗauke shi daga inda yake har gida, har mata aka bashi akan addu'a. Har mata ya samu. Haka ne? To duk mun ajiye ba ma yi. Don haka mu riƙe mu yi ta yin su. Babu wanda zai ɗauki damuwa akan kaza ya ta addu'ar, Allah zai hore masa. An gane ko? Mu ganau ne ba jiyau ba. Mu me ne? Ganau ne ba jiyau ba. Yanzu gobe yana so in caza wa 'yan kamfani na aiki, na sa don zan kwana ina yi, wallahi na santa. Eh, amma ku kawo 500 500 sai in gaya muku. An gane ko? Allah ba za su zanna ba, sun dinga aiki kenan. An dinga kiransu kenan, sun dinga haɗa magani kenan. Saboda akwai yaƙini da Allah. Allah ya giya maka yanda zaka roƙe shi, ya faɗa ko ya faɗa ba? Ya giya maka da sunayen zaka roƙe shi, ya giya maka lokacin da zaka roƙe shi ya karɓa. To duk ƙarya ne? Duk ƙarya ne kenan? Ba ƙarya ba ne. Babu wanda zai roƙi Allah da ya hayu ya qayyum in ji Allah, face Allah ya karɓa. Babu wanda zai samu dattijo mai farin gemu in ji Allah, ka ce ya roƙe ni.
Dattijo farin gemu, Allah ya ce ni kaina Allah ina jin kunyan ban karɓi addu'an wannan dattijon ba. Ba Allah ba ne karantar da mu ba? Babu addu'an da za a yi ta bayan sadaka Allah ya ce zan karɓa. Babu addu'an da za a yi ta bayan kyautata iyaye Allah ya ce zan karɓa. Ba mu yadda da maganan Allah ba ne? Ba mu yadda ba ne? To shi yake hana mu ci gaba, shi yake hana addu'ar mu karɓuwa. An gane? Yau fa akwai addu'ar da za mu yi ta yi a Najeriya nan. Idan muka riƙe ta muna yin ta, wallahi ƙasar mu Najeriya ta zama zakaran gwadin dafi a duniya. Amma bakin mu, social media mu, mummunan addu'o'in mu ga ƙasar. An gane ko? Yanzu ka san akwai wanda in ya je wata ƙasa ɓoye kansa yake ma a ce shi ɗan Najeriya ne. An gane? Ya faru da malamanmu wanda suka je karatu jami'atul Islamiyya, Sheikh Jafar ma ya faɗa. Wallahi Sheikh Jafar ba, Mahmud Adam, an tambaye shi amma kai ɗan ina ne, sai ce shi ɗan Kamaru ne. Ɗan ina? Ɗan Kamaru ne, ba zai ce shi ɗan Najeriya saboda me yasa? Albasa ɗaya takan ɓata buhun albasa gaba ɗaya ne. Ɗan Najeriya ɗaya biyu tsiraru su za su ɓata ƙasar, kuma wallahi mutanen kirkin da suke Najeriya sun ninka mutanen banzan. A can reps ake magana da waya akwai mutanen kirki. Kwanan nan Alhaji Indimi ya yi wata magana, tsabar baƙin ciki da hasadan mutanen ba alkhairi ba ne a zuciyarsa, sai suka ɗige shi. Haka ne? Duk wanda aka ga yana son taimakon talakawa ko me, sai a yi ca a kansa. Amma na giya muku duk jarrabawan da kike ciki in ta yi tsanani, sauƙin ya kusa zuwa ne. An gane ko? Wa annan nasara ma'a sabar wa anna ma'al usri yusra. Allah ya sa mu dace. Allah ya iya mana inda ba za mu iya ba. Za mu takaita nan wajen idan an kira sallah. Kafin mu kira sallah da za mu yi addu'a ga wasu bayin Allah special, kuma an kira sallah. Ba za mu manta ga wannan mai masallaci ba da ya gina shi, Allah ya ƙara dukiyar shi albarka. Akwai ƴan uwa malamanmu ne a wannan gari, muna addu'an Allah ya ƙara kare mana su. Kullum in zan fara magana malami nakan fara da Sheikh Malam Adam Muhammad Albanin Gombe. Ka san kowa akwai wanda ya fi kusanci da shi, kuma ba wai don sauran ba ma kusanci da su ba. A'a, kana sanin alkhairin mutum ne in kana tare da shi. Haka ne ko ba ka ba ne? Don haka muna masa addu'a Allah ya iyar masa inda ba zai iya ba. Taimakon bayi da yake yi, Allah ya taimake shi duniya da lahira. Maƙiyansa da mahasadansa Allah ya sa zama fadawa a gare shi. Da mu ga baki ɗaya da muke da irin waɗannan mutane kuma Allah ya sa zama fadawa a gare mu. Idan an kira sallah za mu yi addu'a na gabaki ɗaya saboda akwai masu buƙatan addu'o'i a cikin mu. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.